Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 52.
Sistem ɗin ya ajiye, sannan cikin rashin hanzarin da jinyarsa ke sa shi ya sauko ƙasa. Ya ɗauki cokulet ɗaya daga cikin wanda ya siyo mata ya nufi ɗakinta. Tana fita daga kicin ta haye sama, sannan ta faɗa ɗakinta. Ta kwanta akan gado tana jero kukanta layi-layi. Ta ɗauka cewa bayan ta baro kicin ɗin Rafiq zai zo ya tambaye ta abin da yake damunta, amma sai ta ji shiru kamar an shuka dusa. Hakan ya ƙara bawa sheɗan dama a kanta. Har ya saƙa mata cewar wataƙila shi ma ta shafa masa HIV ɗin, shi yasa yake jinya, yake kuma fakewa da ciwon zuciya. Hakan ya sa ta ci gaba da kuka har sai da ta ga duhu ya fara shiga. Alamun lokacin sallar magariba ma ya wuce, tunda ba kiran sallah ake ji a unguwar ba. Dan masallacin da musulman unguwar ke sallah yana da nisa sosai daga gidansu, dan ba ma a unguwar yake ba. Haka ta tashi ta shiga bayi, idanunta na mata ciwo saboda kukan da ta yi. Ta yi alwala, sannan ta ɗauki dogon hijabi ta saka. Ta gabatar da sallah. A cikin sallah ma sai da ta roƙi kada Allah ya sa abin da zuciyarta ke raya mata akan mijinta ya zama gaskiya. Ko da ta idar da sallah sai ta kasa kataɓus, ta zauna tana jin kanta da idanta na mata ciwo tsabar fargaba. Da ta ci ta kasa samun salamar ruhi da zuciya, ta ɗauki wayarta ta kira Nadiya. "Ke Kandiya, na ji muryarki haka, kamar baki da lafiya." Faɗin Nadiya yayin da suke gaisawa. Kandi ta ja hanci tana wasa da hijabin da ta cire. "Nadiya, ina cikin tashin hankali." Ta faɗa hawa yana zubo mata. Jin batun tashin hankali ya sa hankalin Nadiyar ma ya tashi. Me yake faruwa? Kandi ta dafe kanta da ke barazana fashewa, sannan ta labarta wa Nadiya abin da ya faru. Bisa ga mamakinta sai ta ji Nadiyar ta ja tsaki. "Amma ke ko Kandi kin rako mata duniya. Yanzu ki har a kowace za ta kawo miki zancen mijinki ki hau ki zauna ba tare da kin ji ta bakinsa ba?" Cike da mamaki Kandi ta ce, "Nadiya, ba fa batun wasa ba ne, hatta da hotonsa ta nuna min na gani. To ke wani abu ne karuwa irin ta ba za ta yi ba don ta haɗa ki da mijinki? Dama Amin ɗin da kike kiransa ba har zuci ba ne? Tun da gashi baki yarda da shi ba." Kandi ta girgiza kanta, "Wallahi Nadiya, na yarda da shi. Na yarda da shi tun kafin na fara ganin sa. To tun da haka ne bai kamata ki yanke masa hukunci ba tare da kin ji ta bakinsa ba." Kandi ta yi shiru tana juya maganar Nadiya. "Bari na kai wa Ammi, don ita ya kamata a ce ta miki wannan faɗan ba ni ba." Jin batun faɗa wa Ammi ya sa Kandi kashe wayar da sauri. Sai dai yin hakan bai sa Nadiya ta fasa faɗa wa Amma zancen ba. Dan bayan minti 2 sai ga kiran Nadiya ya shigo. Kamar ta fasa kuka haka ta ɗaga wayar. Kuma bata shiga tara ba sai da ta ji muryar Ammi. "Ashe baki da hankali ban sani ba, Kandi." Kandi ta sunkuyar da kanta tana jin ina ma tana kusa da su ne ta rufe Nadiya da duka. Ita fa ta faɗa mata ne don ta bata shawara, sai ta je ta faɗa wa Ammi. Wa ya faɗa miki cewar haka zaman aure yake? Kawai don wata mai ɗaura zani ta ce miki akwai alaƙa tsakaninta da mijinki sai ki yarda? To ba haka ake yi ba. Ki fara tambayarsa tukunna, idan ya ce haka ne sai ki hau dokin fushi. Amma haka siddan kada ki ɗauki fushi ba tare da kin ji daga bakinsa ba. Nan gaba ko laifi ya miki bai kamata ki ɗauki fushi da shi ba, ba tare da kin same shi kin faɗa masa cewar kayi min kaza ba. Kuma wannan abu kazan da ya miki baki ji daɗinsa ba. Idan yana da wani dalili ko uzuri akan hakan sai ya faɗa miki. Tunda dama zaman zo mu zauna zo mu saɓa ne. Idan kuma haƙuri ya kamata ya baki sai ya baki. Amma ki fushi ba tare da kin bi bahasi ba kuskure ne. Kin fi kowa sanin cewa mijinki ba shi da lafiyar zuciya. Idan kika ci gaba da saka shi cikin baƙin ciki har ya faɗi ya mutuwa gari ya waya. Haka Amma ta ci gaba da yi mata nasiha, wadda ta wanke laifin Rafiq da soso a idanta. Daga baya ma sai ta dawo ganin laifin kanta, da har ta bari Nadira ta yaudare ta. Tunda ta zauna a gidansu, ta kuma ga irin halinsu. Kuma ki je ki samu mijinki ki bashi haƙuri. To Ammi, na gode. Ta sauke waya tana tuhumar kanta. Ba tare da ta yi wani tunani ba, ta ji an buɗe ƙofar ɗakin da take ciki. Ta daga kanta ta kalle shi. A lokaci guda ta ga kalar ramar da ya yi, kuma sai tana da ciwon ba shi da lafiya, amma take shirin ƙara masa da wata damuwar. Kunya kanta da ta je sa ta sunkuyar da kanta. Rafiq ya sauke numfashi, sannan ya tura ƙofar ɗakin nata ya rufe. A hankali ya tako har zuwa kan gadon da take zaune, sannan ya zube gwiwoyinsa a ƙasa, a hankali ya ɗora kansa akan cinyarta, sannan ya ɗora hannunsa akan gadon. Kandi ta limshe idonta, ƙwallon idonta na sauka a cikin sumar kansa. Kafin ita ma ta kwantar da kanta a bayansa. "Kandi, I'm sorry. Shine abin da zan fara faɗa, kafin na je ga batun da ya kamata a ce na sanar da ke tun farko." Ta yi shiru tana yawo da hannunta a bayansa, idanunta kuma bai fasa zubar da ƙwalla ba, wadda take sauka a bayansa. "Ban san me ta ce miki ba, amma ni dai na san ba gaskiya ta faɗa miki ba. Kuma ni ma ina da laifi, saboda tun farko ya kamata a ce na sanar da ke cewa wata ta taɓa shiga rayuwata. Last zuwa na New York na fara ganin ta. Da farko na ɗauka cewa burge ni take yi, sai daga baya ne na gane cewa santa nake. Kandi, ba zan iya miki ƙarya ba. Nadira na fara so a rayuwata, kuma lokacin da na tabbatar da cewa ina son ta na faɗa mata hakan.
Ita kuma bata nuna min ƙin amincewarta da ni ba. Mun fara soyayya da ita mai tsafta, amma sai ma ta nuna min cewar ba ta son alaƙata da ita. Sai dai a lokacin ban ji ba, haka na sa ƙafa ne fatali da maganan ma. A ƙarshe Nadira ta karya min zuciya ta yaudare ni. Ni ba haka ta faɗa min ba, ta faɗa min cewa akwai alaƙa tsakaninta da kai, kuma ni na san cewa ba ta da hali mai kyau, saboda ita ce ‘'yan lantana, wannan mata da take kawalcin ‘'yan mata. Jack tunanin Rafik ya tsaya, a hankali ya ɗago da kansa daga kan cinyarta, sannan ya miƙe tsaye yana kallonta. On your feet, please. Kandi ta miƙe tana mamakin abin da ya sa fuskarsa ta sauya lokaci guda. Tana miƙewa ta ga ya sunkuya, sannan ya riƙe ƙafafunta. Ya ɗaga ta sama yana juyi da ita a ɗakin. Ta riƙe kafaɗarsa tana tambayarsa abin da ya faru. A hankali Rafik ya sauke ta yana murmushi. Sannan ya sumbaci gefen fuskar ta ya riƙo hannayenta. I adore you, Kandi. Ta ɗan yi murmushi tana kallon sa. Me ya faru? Kin tana da cewa ta sanadiyar lantana kuka haɗu da Mustapha? Kandi ta gyaɗa kanta tana son kamo zaren zancen. Kuma yanzu Mustapha ya gudu. Muna neman hanyar da za mu kama shi. Nadira ta kasance 'yar gidan lantana, uwar ɗakin Mustapha. Ta hanyar Nadira za mu sami gidan lantana. Idan muka samo lantana, yana nufin mun samo Mustapha. Kandi ta buɗe baki cike da mamaki, sannan ta yi dariya. Kaga kuwa ni ban yi tunanin hakan ba. Yanzu zuwa gobe zan je na samu Nadira mu yi magana. Ta hanyar ta za mu samu lantana, ina da tabbacin hakan. Ya ƙara shi yana rungume Kandi. Kandi ta rungume shi ita ma. Sannan ta ɗaga ƙafarta ta dama ta ɗora akan ƙafarsa ta hagu, yayin da ƙafarta ta hagu kuma ta ɗora ta akan ƙafarsa ta dama. I'm so so sorry, Al'amin. Rafiq ya sake ta yana girgiza mata kai. It's okay. Hannu ya kai ciro da chocolate ɗin da ke aljihun hoodie ɗin jikinsa, sannan ya miƙa mata. Thank you. Ta faɗa tana masa alama da ya rage tsawonsa. Tsawon nasa ya rage, ya miƙa mata kunnensa, don ya ɗauka cewa wani abin za ta faɗa masa. Amma sai ya ji ta yi kissing kuncinsa ta ɓarin dama da ya miƙa mata. Sannan ya miƙe yana kallonta, yanzu me za mu ci a gida? Sai ta dafe kanta cikin alamun mantuwa. Wallahi na ma manta da abin da zan haɗa. To mu je ki ƙarasa haɗa mana sai mu ci, yunwa nake ji sosai. Ya faɗa yana dafa ta. Suka fita daga ɗakin a tare, tana faɗa masa abin da Nadira ta ce mata ɗazu. Dina. Kanta ta daga ta kalli abanta da suka haɗu yanzu, dan bata jima da zuwa gidan ba. Ganin kamar akwai abin da take son faɗa ya sa Suya ya ce, "Ƙauna abanta, me ya faru?" Ta gyara zamanta tana fatan ya yarda da abin da ta zo masa da shi. Abba, Abba, dama, Dina, faɗi kanki tsaye. Me kike so na yi? Dina ta rufe bakinta ta yi gyaran murya sannan ta ce, Abba, ina zargin da sa hannun Momi a barin matar Taukir gida. Kuma yanzu haka na san cewa tana shirin ƙulla wani abu mara kyau. Suya ya jinjina kansa, Ina jinki. Abba, ta kira tana riƙe hannayensa, alamun dai abin da za ta faɗa a gaba mai girma ne. Ka ce min ka tuba, ka kuma yi nadamar aikata laifukan da ka aikata a baya. A yanzu hanya ɗaya ce wadda za ka bi don gyara abubuwan da ka ɓata a baya. Suya ya murmushi yana kallon ‘yarsa. Dina, ni mahaifinki ne, ki faɗi duk abin da kike so na yi, idan har zai sa na ƙara samun girma a idonki, na kuma kuɓuta daga saɓawa Allah, zan yi. Ƙwalla da ta cika idonta ce ta zubo, saboda ta san abin da za ta buƙaci ya yi zai iya sawa a kulle shi, duk da shi bai taya Momi aikata laifin ba, amma ya san sanda ta aikata ɗin. Ina so ka je ka miƙa kanka ga 'yan sanda, ka faɗa musu duk gaskiyar abin da Momi ta yi. Bisa ga mamakinta sai ta ga Suya ya yi murmushi. Tana so ta kuɓutar da Aga Family daga sharrin Zayya, amma kuma hakan ba zai samu ba sai ta sadaukar da abbanta. A bakacin abubuwan alkhairin da Aga Family suka yi mata, za ta iya yin sama da hakan ma, saboda ko me ba za ta iya biyan su ba. Na amince Dina, zan je na faɗi da abubuwan da na yi ni da Zayya, ko da ko hakan zai sa ni ma a kama ni. Dina ta kwanta a jikin abbanta tana kuka, na gode Abba. Kada ki min godiya ƙauna abbanta. Wannan jihadi ne za mu yi ni da ke. Allah ya ba mu lada akan haka, ya kuma yafe mana kurakuranmu. Kuma kin ga kin yi sara akan gaba. Saboda labari ya riske ni cewa Suraj yana bincike akan wanda ya sari Tayyab. Dan haka zan je na faɗa masa gaskiya. Ta gyaɗa masa kai tana jan hanci. Allah ya miki albarka ‘yata. Amin abbana. Tauƙir. Hannu ya kai ya karɓi suit ɗin da Diya ke miƙa masa, ya juya zai saka. Ta taimaka masa ya saka suit ɗin. Sannan ya juyo yana kallonta. Sai ta sa hannunta tana gyara masa zaman tie ɗin da ke wuyansa. Mr. Perfect, ta kira tana kallonsa. Na'am. Ya amsa yana kewaye ta da hannayensa. Ina so na je na ga Fa'i, kwana 2 ta ce min ba ta jin daɗi. Ya ɗan yi jim yana kallonta. Dan Allah. Ta roƙa tana rage girman idonta cikin alamun roƙo. Sai ya murmushi, "Okay, ki sauya kayanki. Sai mu je na sauke ki. Idan na taso daga aiki sai na je na ɗauke ki." Cike da farin cikin amincewa Sadiya ta ƙara tsayinta.
Sannan ta sumbaci kumatunsa. "Thank you." Ta gode masa tana sauke kafafunta ƙasa. Yana murmushi ya sake ta, sannan ya durƙusa akan gwiwoyinsa ya sumbaci cikinta, da har yanzu bai fara fitowa ba. Kafin ya miƙe yana faɗin, "Ki sauri saboda na kusa makara." "To," ta faɗa tana juyawa. Zuciya ta falɗokin ganin mahaifiyarta. Saboda yau suka yi da Suraj kan za ta zo gidansa, shi kuma ya ɗauke ta ya kai ta ta haɗu da mamarta. A gaggauce ta sauya kaya zuwa doguwar riga ɗinkin Empire, ta yafa mayafinta mai girma, baki har ƙiya ta fito ta same shi a falo. A tare suka fita daga garden ɗin, kuma sai da ya sauke ta a gidan Fa'i sannan ya wuce kamfani. Diya ta shiga cikin gidan cike da farin ciki. Fa'i kawai ta samu a falo tana cin fiya, da murmushinta ta ƙarasa kusa da ita suka rungume juna, sannan suka zauna suna gaisawa. "Ɗazu ko yake ce min wai kin ce za ki zo." Faɗin Fa'i. Diya na murmushin da ta tashi da shi yau ta gyaɗa mata kai. "Jiya da daddare na sanar masa da zan zo. Yana sama yana jiran ki, bari na je na faɗa masa kin zo. Amma kafin nan me zan kawo miki?" Ta faɗa tana miƙewa tsaye, Diya ta girgiza mata kai. "A'a, ba jimawa zan yi ba fa. Yana zuwa kawai zai kai ni can. Na ƙagu na sake ganin matan nan Fa'i." Fa'i ta dafa kafaɗarta, "Kada ki dami kin ji? Da izinin Allah komai zai wuce. Ya zama kamar ba a yi ba, bari na kira shi." Diya ta gyaɗa mata kai, daga haka ita kuma Fa'i ta yi sama. A ɗakinsa ta same shi yana waya, don haka ta je ta jingina a jikinsa tana jiran ya gama wayar. Tana kara a jikinsa har ya gama wayar sannan ya fuskance ta. "Me ya faru? Ko jikin ne?" Ya tambaya yana taɓa goshinta, ta girgiza masa kai. Diya ce ta zo tana ƙasa. Sai ya gyaɗa kansa yana shafa sumar da ke goshinsa. "Oke, ke ma ki shirya don tare za mu tafi." "To," ta faɗa tana matsawa daga jikinsa, sannan ta nufi wardrobe don ɗaukan kayan da za ta sauya.
Rahila da Momi ne zaune a falo, yayin da Rahila ke waya da wata gwaggonsu da ke Yola. Sai goge kwalla take yi yayin da ita ma tsohuwar take kuka. Da ƙyar ta samu suka rabu da rigimammiyar tsohuwar, sannan ta miƙa Momi waya tana murmushi. Ashe har yanzu Nana bata daina wannan rigimar tata ba. Momi ta yi dariya. Me za a yi, me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ai Nana ba za ta sake hali ba. Suka kuma yin dariya. A lokacin ne Narjis ta fito daga kishin, hannunta riƙe da mug. Ta zauna kusa da Rahila tana miƙa mata mug ɗin. Rahila ta karɓa tana murmushi kafin ta kalli Momi tana faɗin. "Adda, kira min Aminatu, rabon da mai waya da ita ta ranar da suka rako ni ita da Kande." Momi ta ce, "Sai dai na baki ki kira da kanki." Ta ƙara shi tana miƙa mata wayar, Rahila ta karɓa tana duba wayar. Bata kai ga kiran Aminan ba Suraj ya shigo falon. Tare da shi kuma wasu ‘yan mata ne guda biyu. A cikinsu guda ɗaya ta gane, wannan matashiyar da suka taɓa haɗuwa a bakin titi. ‘Yarta Diya'u da ta rabu da ita tun tana tsumman goyo. Ba shiri ta miƙe tsaye, wayar Momi tare da mug ɗin da ke hannunta suka faɗo ƙasa. Bakinta da idonta suka shiga rawa akan yarinyar da take da tabbacin cewa ‘yarta ce. Diyana arba da mahaifiyarta ƙwalla ta shiga zubo mata, saboda haɗuwa da ita abu ne da bata taɓa tsammani ba. Sai take ganin kamar gigice ta dawo mata. Ganin mamar tata tana tahowa gare ta yasa ita ma ta nufe ta tana hawaye. Suka tsaya tsakiyar falon suna kallon juna kamar yau suka fara haɗuwa. Rahila ta ɗaga hannayenta ta ɗora akan kafaɗar Diya tana ƙare mata kallo. Ba komai take tunuwa ba face ranar da ta kawo ta duniya. A yau sai ga ta tsaye a gabanta. "Mama," Diya ta furta a hankali tana kallon mahaifiyarta. Rahila ta girgiza kanta sannan ta rungume ‘yarta. Ƙwalla na zubo mata kamar ba gobe. Diya na jin ɗumin mahaifiyarta ta saki sabon kuka, kamar wadda ta tanade su don wannan ranar kawai. Ta rungume mahaifiyarta tana samun ɗumin da bata same shi ba a yarintarta. Suraj, Fa'i, Momi da Narjis suka yi cirko-cirko suna kallon wannan abin tausayi. Ya da uwa an raba su da juna haka kawai don son zuciyar wata. Da misalin ƙarfe 8:20 na safe, Kandi. Idanta ta ci gaba da rabawa akan fuskar Rafiq da ke bacci akan gado, yayi kwanciyar da ciki yayin da kansa yake kan filo. Da alama ma bai san yayi kwanciyar ba, dan bacci yake yi sosai, ta yadda duk motsin da ta yi a ɗakin gurin tsaftace shi bai sa ya farka ba. Fuskarsa da ta rame saboda jinya ta kai hannu ta shafa a hankali, kafin ta cusa hannunta a cikin sumar kansa, amma har zuwa lokacin bai ko motsa ba ballantana ya farka. Ta kai bakinta ta sumbaci goshinsa, sannan ta sumbaci lips ɗinsa, kafin ta miƙe daga tsugunan da ta yi a gaban gadon da yake kwance a kai. Hijabinta da ta saba sakawa idan ta yi sallah ta ɗauka, ta ɗora akan doguwar riga atamfar da ta saka bayan ta yi wanka. Sannan a hankali ta fice daga ɗakin ba tare da ta yi making sound ɗin da zai farkar da shi ba. Ƙasa ta sauko, sannan ta ɗauki trench coat ɗin Rafiq da take rataye a jikin hook, ta saka a ƙasan hijabin. Saboda yau snow ne ke sauka a ko'ina, kuma ita ba ta da trench coat ɗin ballantana ta saka. Takalmanta ta saka, sannan ta saɗaɗa ta fita daga gidan. Kai tsaye ta nufi gidan Nadira,
Don ta rantse da Allah cewa sai ta je ta ja mata kunni akan mijinta. Doorbell ta danna, sannan ta ja da baya tana jiran Nadiran ta zo ta buɗe gidan. Nadira da ke ci gaba da tattare kayan gidanta, dan a jibi za ta bar New York, ta daga kai ta kalli ƙofar. Box ɗin da ke riƙe a hannunta ta aje akan tebul, sannan ta nufi ƙofar falon. Sai da ta leƙa ta ɗan ƙaramin ramin da ke jikin ƙofar. Ganin matar Rafik ya sa ta yi murmushi, don ko ba komai ta san bom ɗin da ta haɗa jiya ya tashi a gidan. Ta buɗe ƙofar ba tare da ta ɗauke murmushin da yake kan fuskarta ba. Kandi ta kalle ta tun daga sama har ƙasa. Daga ita sai wani gajeren wando da bai rufe gwiwa ƙafarta ba, da kuma half vest ɗin da bata rufe cikinta baki ɗaya ba. Ita ko sanyin da ake a garin ma baya damunta. Sanda zuwa, kishiyata. Kandi ta kalle ta tana jin kamar ta shaƙe mata wuya a gurin. Amma sai ta tana da cewar ita ma fa renon Lantana ce, kamar yadda Lantanan ta reni Nadira. Don haka ta wanke fuskarta da murmushi. Sannu dai, kuma ai baki bar kishiyarki a bakin ƙofa ba ko? Yanayin da ta amsa mata da kuma murmushin da take mata ya sa Nadira ta dakata da murmushin da take yi. Amma kuma sai ta dawo da shi tana ture wani tunani da ke son ɓata mata rai. Shigo ciki, ta faɗa tana wangale mata ƙofar gabaki ɗaya. Kandi ta shiga ciki tana ƙarewa gidan kallo. Babu komai a ciki sai tarin kwalayen da take da tabbacin a cikinsa aka saka kayan gidan. Kujera ɗaya ce kawai ta rage a falon. Nadira ta rufe ƙofar, sannan ta dawo ta tsaya kusa da Kandi tana wannan murmushin nata irin na Lantana. Sannan ta ce, "Me kike son sha, amarya, kofi ko tea?" Kandi ta girgiza kai. "Ba shan wani abu ya kani ba, uwar gida. Zuwa ne na ja miki kunni akan mijinmu." Kandi ta faɗa da sigar da Nadiran ita ma ta yi mata maganar. A nan ne fa Nadira ta fara shan jinin jikinta da lamarin wannan yarinyar. Jin ta yi shiru ya sa Kandi ta yi taku biyu zuwa gaban Nadira, kuma a lokaci guda ta haɗe gira sama da ta ƙasa. "Na zo ne na faɗa miki cewar idan har kika ƙara koda tunani ne akan mijina, ba ma magana ba, sai na karya miki harshe ko na karya miki wuya." Cikin makirci Nadira ta yi murmushi, sannan ta haɗe hannayenta a ƙirji. "Yanzu ke a nan kina tunanin cewa za ki iya duka na?" Kandi ta girgiza kai. "Ina ni ina haɗa jiki da ƙazamar mace irin ki. Duka zan miki wanda zai kasara ki ta ko ina. Duka ɗaya kawai. Wannan duka ɗayan da zan miki shine zai sa ki kasa tashi, Nadira 'yan Lantana." Tunda Kandi ta ambata sunan Lantana, Nadira ta san cewa shikenan kuma ta faru ta ƙare. Wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Kandi ta yi murmushi ganin tsoro kwance akan fuskar Nadira. "Ina son ki gane wani irin duka zan miki. To zai fi kyau ki fita hanyar mijina, idan ba haka ba." Ta ƙara shi tana girgiza kanta, sannan kuma ta ƙara faɗaɗa murmushinta. "Na tafi, uwar gida, sai mun sake haɗuwa." Daga haka Kandi ta juya ta fice ta bar Nadira cike da mamakinta. Kandi na fita ta ga motoci masu kyau har biyu sun yi fakin a jikin gate ɗin gidansu. Da haka ta nufi gate ɗin tana kallon turawan da ke fitowa daga cikin motocin. Su huɗu ne cas, kuma ga baki ɗayansu turawa ne. Ita ta fara gaishe su tana son sanin abin da za su yi a gidansu. "Mrs. Rafiq, right?" Kandi ta yi wa dattijon da ya tambaye ta murmushi tana gyaɗa kai. "Sunana Mr. Thomas Martin, shugaban kamfanin Grotech da ke nan New York. Mun zo duba jikin Rafiq ne, da fatan yana nan." Lokaci guda Kandi ta washe baki, "Iya, yana ciki, ku shigo." Ta faɗa tana buɗe musu gajeren gate ɗin. Suka biyo bayan ta har falo. Ta nuna musu kujera ta ce su zauna, za ta je ta kira musu shi. Da sauri ta koma ɗakinsa ta cire hijab da trench coat ɗin da ta saka ta fita, sannan ta nufi gadon da yake kai. Ta hau bayansa ta zauna tana kiran sunansa. Rafiq ya buɗe idonsa sannan ya ƙara rufewa. "Amin, ka tashi ka yi baƙi." Ya kuma buɗe idonsa, sannan ya ɗan ɗago da niyyar tashi yana faɗin, "Ya za a yi na tashi bayan kina zaune a kaina?" Ya tambaya cikin muryar bacci. Kandi ta yi saurin sauka daga gadon bayan nasa tana faɗin, "Oh sorry, ka je ka yi wanka sai ka fito, kafin nan ni kuma zan je na kai musu kofi." Tana shirin sauka daga kan gadon ya riƙo hannunta yana murza ido, "Su waye suka zo?" "Wannan Sir Thomas ɗin da kake bani labari ne ya zo duba ka." Ya saki hannunta yana duba agogo, "Bari na shirya to, lokacin zuwa na asibiti ya kusa." "To ka je ka yi wanka, zan haɗa musu kofi." "Okay." Ya faɗa yana sauka daga kan gadon, yayin da ita kuma ta ɗauki hijabin da ta cire ta mayar. Ta ƙara sakowa ƙasa, sannan ta sanar da su cewa Rafiq ɗin na nan fitowa. Kafin ta shiga kicin ta fara haɗa kofi na mutum huɗu. A lokacin da ta kammala kuma Rafiq ya sauko bayan ya shirya a gurguje. Ta aje musu kofi ɗin sannan suka sake gaisawa kafin ta ba su guri ta haye sama. Sun ɗan jima a gidan suna hira da Rafiq kafin suka ce za su koma. Ya raka su har bakin gate, har motocinsu suka bar gurin yana tsaye a bakin gate ɗin.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.